Muna masu farawa da roƙon Allah Alhayyu Alqayyum da mafi girman sunayensa ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da aiki da karantarwar Ƙur'ani.
Amin.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama.
Amin.
Wannan wata da muke ciki mai albarka na Ramadan, Allah Ta'ala muke roƙo ya sa mu a cikin bayin da za a yanta su zuwa ga aljanna.
Amin.
Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi jinƙai da gafara da yafiya da rahama zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da mu kanmu gaba ɗaya.
Amin.
Mu da muke raye, muna roƙon Allah Ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu da imani.
Amin.
Abubuwa da suka dame mu a wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah Ta'ala ya magance mana su. Jarrabawa ta tsaro, muna neman Allah Ta'ala ya nuna mana ta.
Amin.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ‘yan uwanmu da suka rasu a dalilin wannan, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke hannu an yi garkuwa da su, muna roƙon Allah Ta'ala ya kuɓutar da su.
Amin.
Waɗanda suke ba su hannu, muna roƙon Allah Ta'ala ya ci gaba da kare su.
Amin.
Dukkan wani wanda yake cin riba da waɗannan fitintinu ɗin, ya zama personal buƙata yake da shi a ciki, muna roƙon Allah Ta'ala ya shirye shi. Wanda ba zai shirye ba, muna roƙon Allah Ta'ala ya sa fitina da bala'i da musiba su kare a kansa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Dukkan albarka da arziki da yake ba wata al'umma, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu. Muna tawassuli da mafi girman sunaye na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Alhayyu Alqayyum ya amsa mana addu'o'inmu.
Amin.